Wannan ƙasa tana cikin barazana. Duk wanda yake da tunani da lura da bibiyan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar, akwai tashin hankali game da labarin Najeriya. Jini ya yi yawa a cikin ƙasar. Zuban jini ya yi yawa a Najeriya. Jini yana zuba da yawa. Mafi girman masifa da za ta afkuma al'umma bayan shirka da Allah shine zuban jini a cikin al'ummar. Mafi girman masifa da al'umma za ta gani ta fada wani yanayi shine zuban jini a cikin al'umma. Masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku kalli nauyi da Allah ya ɗora a wuyanku. Yana daga cikin mafi girman hakki da Allah ya ɗora a wuyan shugaba ya tsare ma waɗanda yake mulkansu shine jininsu. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Jinin nan ba zai tafi a banza ba. Jinin nan ba zai tafi a banza ba. Jinin da yake zuba a Najeriya ba zai tafi a banza ba. Ku ji tsoron Allah, ku kalli abin da yake faruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Abinda Allah zai fara hukunci a kai ranar alkiyama in an tsaye da bayi shine maganan jini. Duk zaluncin da aka yi a duniya, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da makwabtanka, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da iyalinka, kafin a fara duk wata rigima da ta faru a duniya, Annabi ya ce abinda Allah zai fara hukunci a kai maganan zubar da jini. Maganan zubar da jini. Jinin da ake zubarwa ya yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha sa'ilu kulli ra'in an mastar'ahu a hafiza zalika an bayya'a. Duk wani shugaba da aka bashi kiwon wata al'umma, Ubangiji zai tambaye shi akan al'ummar, ya tsare hakkinta ko bai tsare ba. Ko ka tsare hakkin, sai amma tambaya akan al'ummar, balle baka tsare ba. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Nauyi ne da za ku tashi da shi a wuyanku ranar alkiyama. Sannan dukkan jini da yake zuba yana hana ɗan adam albarkar rayuwa.